Gwamnatin tarayya ta ce akwai mutane sama da 4,000 da suka gaza biyan tara kuma ake ajiye da su a gidan gyaran hali. Masu garkuwa da mutane sun sace wasu ma'aikata da ke aikin gini a jami'ar tarayya ta Gusau a jihar Zamfara. Jami'an tsaro sun gano wani gida da ake haɗa makamai a jihar Kaduna. Gwamnatin Zamfara ta ce haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida bana taka rawa wajen haddasa ayyukan 'yan bindiga da suka ƙaru a jihar. Ƙasar Amurka ta gargaɗi 'yan ƙasar mazauna Najeriya akan ziyartar wasu jihohi har da Kano kan barazanar tsaro. Masu kallo, Assalamu alaikum. Yau Asabar 7 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 23 ga watan Satumba shekarar 2023 miladiya. Cikakkun labaran za ku kalla tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim, da fatan mun wani lafiya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce kimanin mutane 4,000 ne a ajiye cikin gidan gyaran hali sanadin gaza biyan tara a kotuna. Ministan harkokin cikin gida Olubunmi Tunji Ojo shi ne bayyana haka bayan tabbatar da alƙaluman. A wata sanarwa da mashawarcin ministan akan kafofin yaɗa labarai Alawa Babatunde sanya wa hannu a yau, ya ce kashi 70 cikin 100 na mutanen da suke gidan gyaran hali na jiran hukunci. Ministan ya ce Najeriya na iya ƙoƙarinta don ganin ta magance matsalolin da ke gabanta, musamman aikata laifuka. Sau da yawa ana samun gwamnoni da ke yafewa mutane mazauna gidan gyaran hali domin rage cunkoso a ciki. Wasu da ake zargi masu garkuwa da mutane ne sun yi garkuwa da wasu ma'aikata da ke aikin gini a jami'ar tarayya ta Gusau a jihar Zamfara. Mutanen wato suna an far musu ne a cikin ɗakin kwanansu, wanda 'yan bindigan suka je haye kan babura kuma suka umarce su da su bi su. Wani da ya sha da ƙyar wajen mutanen mai suna Ibrahim Muhammad ya ce da zuwansu suka ɓalle ƙofa, sai dai ya tsallake, wato ya tsallaka ta taga sannan ya tsere. Ya ci gaba da cewa yunƙurinsa ke da wuya na tsallakawar 'yan bindigan suka buɗe masa wuta, sai dai ba su same shi da harbin bindigan ba. Lamarin ya fara a ranar Juma'a bayan da aka samu labarin wasu 'yan bindiga da suka yi garkuwa da wasu ɗaliban jami'ar tarayyar ta Gusau. Jaridar Punch da ta samo labarin ta ce ta yi duk mai yiwuwa domin ji daga bakin mahukunta a makarantar, amma ba su maganta a kai ba. Ma'aikatan da ake zargi wato an sace sun kai su 9, yayin da aka yi garkuwa da ɗalibai da dama waɗanda mafi yawa daga ciki mata ne duka a ranar Juma'a. Rundunar tsaron haɗin gwiwa a jihar Kaduna sun samu nasarar gano wani gida da ake haɗa bindigu da sauran makamai. An gano gidan a Kafancan da ke ƙaramar hukumar Jama'a a jihar. Yayin sumamen da suka kai sun gano bindigu ƙirar AK-47 da wasu injina da suke amfani da su wajen haɗa makaman. Sannan sun gano kayan jami'an soji da na 'yan sanda. Makaman da ake haɗawa ana amfani da su ne wajen haddasa rikici a jihohin Kaduna da Filato, a cewar jami'an tsaron. Rundunar ta ce ta kama wasu muggan makamai da kayan jami'an 'yan sanda da soji a ƙauyen Aduwa da ke ƙaramar hukumar Kafancan a Kaduna. Babban kwamandan rundunar ta uku, Manjo Janar Abdulsalam Abubakar, ya yaba wa jami'an sa, sannan ya sha alwashin gurfanar da waɗanda aka kama a gaban kotu domin fuskantar hukunci. Rundunar 'yan sanda a jihar Taraba ta ce ta kama wasu mutane 20 da take zargi da yin garkuwa da mutane. Nasarar na zuwa ne bayan tattara bayanan sirri da aka yi bayan karɓar ƙorafe-ƙorafen jama'a dangane da garkuwa da mutane da ake yawan samu a ɓangare daban-daban na jihar. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar shine ya bayyana haka, ya ce waɗanda aka kama sun amsa laifinsu. Ya ƙara da cewa an kama bindigu ƙirar AK-47 guda uku da kuma wata bindiga daban. Haka kuma ya ce mutanen waɗanda ake zargi sun karɓi kuɗi sama da naira miliyan 30 daga 'yan uwan waɗanda suka yi garkuwa da su a matsayin kuɗin fansa. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar ya ce rundunar ba za ta gaza ba wajen farautar mutanen da ke aikata laifuka a jihar. Sannan za su ci gaba da tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma.
Labarai kenan kuke kallo daga Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar YouTube, Facebook, Instagram, TikTok duka a Matashiya TV ko Twitter @'yanmatashiya. Za ku iya bayyana ra'ayinku ta kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan saƙo. To barkanmu da dawowa. Gwamnatin jihar Zamfara ta ce ta gano haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba na taka rawa wajen ƙaruwar ta'addanci a jihar. Gwamnan ya bayar da umarnin ɗaukar tsauraran matakai ga duk waɗanda suka yi burus da dokar hana haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba. Gwamnatin ta haramta haƙar ma'adanan ba bisa ƙa'ida ba a jihar biyo bayan ƙaruwar ayyukan 'yan bindiga. A wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Suleiman Bala Idris ya sanya wa hannu yau Asabar. Sanarwar ta ce an ɗauki matakin hakan ne domin kare al'ummar jihar. Haka kuma wannan wani ɓangare ne don ganin albarkatun ƙasar wato a jihar sun koma ƙarƙashin ikon gwamnatin jihar. Idan ba a manta ba, ayyukan ta'addanci sun ƙaru wanda ko da a jiya Juma'a sai da aka sace wasu ɗalibai na jami'ar tarayya ta Gusau. Ko da yake jami'an tsaro sun ceto shida daga cikinsu. Rundunar tsaron haɗin gwiwa a jihar Anambra sun samu nasarar kama mutane 14 sanye da kayan sojoji a jihar. Rundunar ta samu nasarar ne wato kuma ta sanar da haka ta bakin daraktan gudanarwarta Celestine Anere, wanda ya bayyana wa 'yan jarida haka. Ya ce an kama mutanen ne a ranar Alhamis a sassa daban-daban na Onitsha a jihar. Daraktan ya ƙara da cewa mutanen da aka kama na amfani da kayan sojin ne wajen aikata laifukan da suka hada da fashi da makami, sata da kuma ƙwace da sauran muggan laifuka. A bayaninsa ya ce da yawan su na amfani da miyagun ƙwayoyi kafin aikata laifin. Ko da a baya sai da rundunar ta kama wasu mutane da ke aikata irin waɗannan ayyuka a cewar daraktan. Ya ce za su ci gaba da bibiya tare da tabbatar da kama masu aikata laifukan har sai sun tsaftace jihar. Ƙasar Amurka ta gargaɗi 'yan ƙasar mazauna Najeriya da su kiyaye wajen ziyartar wasu jihohi da ka iya faɗawa cikin hatsari. Sanarwar na zuwa ne bayan gudanar da wani bincike da suka gano an samu ƙaruwar aikata manyan laifuka a jihohin. Jihohin sun haɗa da Borno, Adamawa, Yobe, Kogi, Bauchi da Kano. Sauran su ne Gombe, Bayelsa, Rivers, Enugu, Imo da Sokoto. Haka kuma akwai jihohin Zamfara, Katsina da Abia. Ƙasar ta gargaɗi mutanenta da su kiyaye wajen ziyartar waɗannan jihohi domin suna iya faɗawa cikin tarkon masu garkuwa da mutane ko wasu miyagun laifuka. Binciken da suka yi sun gano cewar masu satar mutane domin neman kuɗin fansa na amfani da ƙarin wasu mutane a sassa daban-daban domin cimma muradinsu. Sannan gwamnatin Amurka ta buƙaci 'yan ƙasar mazauna Najeriya da su ƙara sanya idanu kan dukkanin motsinsu da kuma zirga-zirga don gudun faɗawa hatsari. Duka-duka labaran kenan a madadin dukkanin abokanan aiki da suka taimaka labaran ya zo gare ku. Amina Tahir, Hauwa Shehu Adam, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an ku.